Ya lankwashe kuma ya yi yawa. Wa aqna, kuma hancin manzan Allah karar a saye take, a saye take, a mike, kuma hancin abu ne kuma bai budu sosai ba. Wajuhu taha, fuskar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mudawwarun, a kewaye take. Su masa abin fa suna musu a tsakaninsu. Wani ya ce wajuhu ka saifi, fuskar manzan Allah kamar takobi, ya ce bal, ya ce kal kamar, ya ce a fuskar manzan Allah kamar farin wata ke. Su sabon ne fa suke jayayya tsakaninsu. Wannan ya ce kamar takobi, ya ce a rawun ne fuskar manzan Allah. Waliyatuhu, gemunsa katsan mai kauri ne kuma mai yawa. Wa sadrun muwassa'u, ƙirjin manzan Allah a yalwance yake. Wa mankibuhu, kafaɗun manzan Allah a azim bihi, mamakin girmansa, kafaɗunsa masu girma ne. Wa izabuhu, kasusuwar manzan Allah dihamun, manya ne. Wa rabu'ul gaddi taha muraffa'un, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai suna Taha al-muraffa'u, wanda yake maɗaukaki. Wa rab'ul gaddi, shi rubu'in mutane ne, saka-saka yake, shi ba dogo ba ne kuma shi ba gajere ba ne, shi ba waɗaɗan ɗunɗul ba kuma shi ba dogo zangalallan ba. Amma an fi kwatanta shi da sawo akan gajarta. Amma kuma duk sawonka idan kuka jera ya fi ka, don Allah bai yadda wani ya fi shi ba. Ba sai ba komai, Allah bai yadda wani ya fi shi ba. Shi yasa in ka sa hannunka ma a cikin tafin manzan Allah, sai gani hannunka yana yawo a cikin tafin. Kamar zancen ko? Kaza abudun, haka ne kuma dansen manzan Allah ablun, masu girma ne. Kaga yanzu adudu ɗin nan, idan ka biya larabci to yana zuwa da taimako. Allah yana cewa wa ma kuntu muttakhizal mudillina aduda. Duk rubutunsu ɗaya ne, adudun, rubutun wancan da rubutun wannan na danse din duk iri ɗaya ne. To yanzu in ka zo ka ce a nan taimako, to wani to siyakul kalam din yanzu sai ka duba akan me. Kaga yanzu ana magana ne akan siffofin manzon Allah, to sai ka ce a to lalle wannan yanzu ba maganan taimako ake yi ba, dan sai ake magana. Kaza abudun, haka ya ce dansen manzon Allah ablun mai girma ne. Wa ablun zira'ahu, zira'in manzon Allah su ma manya ne. Murahaba rahatin, kuma mai tafin manya, tafinsa a yalwace yake. Walan waru talma'u, kawai haske ne suke bayyana a cikin tafin manzon Allah. Tafin da sokuwa idan suka shiga ciki suna tasbihi. Wasa'ilu aqrabin wa ghayru mushazzabin azimun karadisin min alkhalqi arfa'u. Wasailu atrafin, manzon Allah yana da zarazaran yasu. Manzon Allah yasunsa zarazara ne. Wato ku gane wani abu ba a cikin sufofin nan, Allah ya sa ka yi dace ka yi wuf da ko da ƙwaya ɗaya. In wannan shi ake so, in ana faɗin sufofin sai ka saya ka duba da wani. Ni kuma na ɗauki zara-zara ɗin nan, ka gane ya kawai zan ko ya sun manzan Allah dogaye ne zara-zara, kuma gairu mushazzabin, ba a ware suke ba, a hade suke. Azimun karadisin, mai manyan gababuwan kasusuwa ne. Duk gababuwa, gaba-gaba na kasusuwa, to za ka same shi wato malam cikakken jarumi ne fa. Ko ta ina, na nan ne, na nan ne, na wuya ne, na kafafuwa, na gwiwa ne, duk wani mahadar kasusuwa na manzan Allah duk manya manja ne. Kai minal khalqi arfa'u, arfa'u shine fa mafi ɗaukaka minal khalqi, daga duk halitta. Kaga dole ya zama daban aiko. Yawwa. Wa ashnabu shagrin in tabassa mayan jali ka habbi gamamin aw lakal barke yalma. Wa ashnabu shagrin, manzon Allah yana da wusiriya wanda yana haske.
In tabassama, in yayi murmushi, yanjali, kaga ta bayyana, ka habbi gamamin, kai ka ce suno ne yake saukowa daga sama. Kasa in kankara tana zuba ko a cikin ruwa ne, ai zaka ga hasken kankaran tafi na ruwan, ka gane ko? To haka manzon Allah in ya buɗe bakinsa yana magana, to za gani wusuriyan ta bayyana, haske yana fita, aulakal barki yalma'u, ko kuma walkiya ne take walwal wawal. To haka bakin manzon Allah za ga walkiya tana yi, tana haske, tana wawal wawal wawal, hakoran tana ta bayyana haske. Wahamatuhu, kan manzon Allah uzuma babba ne, kan manzon Allah mai girma ne. Wannan duk siffa ce ta kamala. In aka ce mace ce ko mace ta ce mai karamar kai, sai a hankali. An fahimci zance ko? To saboda haka li sha'arin tarajjulin, kuma gashin manzon Allah kullum a sefe a tace yake sassab, sai walkiya da take wawal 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 take bayyana. Wa hafidu tarfin, mai sunkuyayyen gani ne manzon Allah, shi baya kallon gabansa. Mutum yana tafiya gar gar, a kai ka san ai wannan mutum 19 ne, akwai damuwa malam. To manzon Allah kasa yake kallo in yana tafiya. Kaga duk mutumin da yake haka yake tafiya a kasa na, ko kuma mafi yawan ganinsa a kasa, to za ka same shi mutum ne mai nusuwa. Amma kaga mutum haka ga 19 ne, 19 ne da saura. Sakitun, kuma za ka same shi kawaicinsa ya fi yawa. Kar kuma mutum ka zama mai yawan surutu. Sakitun, shuru, a kame. Fafuwa ya shahu, zunzurutun tsoron Allah ne kawai a tare sa da shi.
Wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u.
Bakkan cikinsa mausulatun, abin sadarwa ne, bi tafakkurin, da tunanin Ubangiji. Shi in ko yana cikin damuwa, kawai Allah yake tunawa. Wai in kala, in kuma yana magana, ana magana, kalal fasla, zaka ji zancen a rarrabe ɗaya bayan ɗaya. Inda zaka zauna ka lissafa zancen manzon Allah, to zaka lissafa shi saboda one by one, ɗaya bayan ɗaya yake magana. Duk dakikancin mutumsa ya fahimce shi. Kuma manzon Allah yana maimaita magana ɗaya so uku, sallallahu alaihi wasallam. Wal haqqa yarji'u, ko da yaushe maganarsa yana komawa akan Allah ne, ma'ana akan gaskiya.
Wa yanzuru lahazan wa huwa lil ardi ghaliban yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u.
Wa yanzuru lahazan, shi dubansa kullum harara ne. Kawai ka dinga zura mutum ido, ai wannan akwai hali ne na rashin kunya. Ka bayan zance ko? A shi kawai yana dan kalle ka irin kallon mata. Ka san mata in za su kalle ka sai su kalle ka, a kai ka ɗauka ba su kalle ka ba, sun yi maka kokon malam daga sama har kasa. Ka gane ko? To haka ake son kallo, ba kallo kawai ka zura mutum ido guru haka nan ba. Ka bai zance ko? To wa yanzuru lahazan, yana harara ne. Kuma a hakan ma wa huwa lil ardi galiban, ganinsa mafi yawa kasa yake kallo. Sai dai in yana karatu ko yana huduba, to yakan duba sama, saboda saman nan abin da ya sa ake duba ta ko ake ɗaga hannu, ai ita ce kibla ta karɓan addu'a. A ba wai mun yi itikadi ne Allah yana zaune akan al'arshi ba ne. A'a, ita sama a nan rahama take saukowa. Nan ne alkibla ta karɓan ibada, nan ne alkibla ta wahayi ta saukan Alkur'ani. An bayan zancen ko? Wannan ita ce kawai makamunta. Shi da Kaba ba ne dan Allah yana cikin Kaba. Ka fahimci zancen?
Yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u.
Yana kora sahabbansa a gaba. Kun ga bambanci manzo Allah ko? Shi ba kamar sarakunan duniya ba ne, a bayan su security su da mutanen su fadawa suna baya, shi yana su suna gaba. Shi manzon Allah sahabbansa suna gaba, shi yana bayansa. Wal mala'iku tatba'u, saboda bayan rundunan mala'iku ne. Shi yasa manzo yake da kansa yana cewa hallu zahari lil mala'ikati, ku bar bayana ga mala'iku. Duk inda ka ga manzon Allah, to akwai bataliya na mala'iku a bayansa.
Ka kyatta ka gani mana. Kai baka ga yadda aka yi a ranar Badar ba? Bi hamsati alafin atawhu busharatun wa nasiruhul maulal baraya wa kad kafa. Haba malam, manzan Allah yayi.
Wajidu rasulillahi yashbihu dumyatan.
Wuyan manzan Allah kai ka ce yar sana ce. Kasan yar sana in ana kera shi, kasan daɗin ana kwatance da abun ne a ga menene daidai daidai da a wancan zamanin. Sai a zauna, kasan yar sana in za a yi shi, wuyan nan za a yi shi dogo kuma a mulmula shi ta yi kyau, tana kyalli. To tana kama da haka. Iza farrakal ash'ara, in yana tace gashinsa, ya budu haske tana bayyana, wa yalma'u tana walkiya, tana wawal wawal wawal.
Wa kallu'lu'il maknuni wal misku arkuhu.
Kai, Shehu Ibrahim ya ce
fa misla rasulillahi lam yazama jima'u.
Da Allah ku huta. Shehu Ibrahim ya ce ba za a taba samun irin manzan Allah ba. To guminsa arkuhu wakan lu'ulu'il makanuni, kai ka ce lu'ulu'i ne wanda abin tanadarwa, kai ka ce turaren almiski. Mata har suna tarar gumin manzan Allah su yi turare da shi. Gumin manzan Allah din turare ne yake fita a jikinsa. Wannan mutum kuma ka ce mutum ne kamar ka, bai yi ba. Wa kan lu'lu'il maknuni wal miski arkuhu majma'un, wani matattara lam ya bai taba rabauta da mislar rasulillahi da kwatankwacin manzan Allah ba. Babu wani guri da aka haɗu, ka gane ko, wanda babu manzan Allah a gurin bai rabauta ba. Babu wata duniya da ta rabauta ta kwatankwacin manzan Allah. Shi yasa muke gode wa Allah duk shekaran da aka haife shi mu fito mu nuna murnan mu.
Wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi,
shine mafi juriyar halittar Ubangiji. Manzala yana cewa alhalimu kadal halimu an yakuna nabiyan, kaɗan ya rage mai sananin haƙuri ya zama annabi. Wato shi halim ɗin wani ya kure a haƙuri, to shi ne kuma mafi juriyar haƙuri manzan Allah. A adalu halkin lahi, kuma shi ne mafi adalcin halittar Ubangiji. Sinan ne kakansu Wahabiyawa Zulhuwaisara ba cewa ya yi wa manzan Allah idil ba. Manzan Allah ya bari, manzan Allah ya ce masa man ya adilu iza lam a'dil, waye zai yi adalci ni in ban yi adalci ba? Ya ce Zulhuwaisara Allah ya sine maka, sinanne ne. Kuma su ne kakansu Izala na farko. Da Saidina Umaru ya kashe shi, da ba samu Izala a duniya ba. To amma Allah ya shirya haka za a yi. Ta hanyar su wasu za su halaka. To kaga dole ne shaidan ta hannun su zai samu abinci. Sai manzo Allah ya ce da'ahu, ka rabu da shi, kar ka kashe shi. Fa inna lahu ashabun, wannan mutum yana da abokanai wanda za su bayyana a ƙarshen zamani, wanda idan kaga sallar su zaka raina sallar ku, idan kaga azumin su za ku raina azumin ku, in kun ji suna karatun Alkur'ani za ku raina karatun Alkur'ani ku na iyaye da kakanninku. Suna cewa qala Allahu qala Rasulullahi, amma yamruquna min addini kama yamruqu sawa anir ramiya, suna fita daga addini kamar da kibiya take fita daga bakanta. Sun mala yauduna, kuma in sun fita ba sa dawowa. Time minan nas, eh? To ya kamata mu hakura ko? Eh, lokaci ya tafi. Ai yanzu aka zo wajen romon ma, amma sai mu hakura. Eh, ka gane ko? Eh, to bari mu kada minti 5 saboda Malam Yusuf. Kasan masoyina ya nemi abu, dole a yi masa. Eh, bari a ce albarkacin Malam Yusuf. Wa ahlamu khalqillahi, shine mafi juriyar halittar Ubangiji. A adalu halkihi, shine mafi adalcin halittun Ubangiji kaf gaba ɗaya. Minan nasi asha, ya fi kowa kyauta a duniya. Bal minan nasi ashja'u, ya fi kowa sadaukaka, ya fi kowa jarinta. Sai dina Ali yana cewa idan yaki ya kai yaki,
Gaba ɗaya komawa bayan manzon Allah muke yi. Shi ko idan ya dinga sara sai ya zo ƙarshen su, sannan ya sake dawowa. Muhammadu Rasulullahi kuma mai a kyauta ba a taba samun irinsa ba. Wani ya kawo kuka ya ce su daga halin da yake ce ka kore wayannan tumakan da yake tsakanin duwatsu guda biyu, bai na jabalai ne. Ya kora ya tafi, ya haukace, ya ɗimauce, yana cewa al'ummarsa: ya kaumu, ya jama'a na, aslimu, ku sallama, ku mika wuya, ku musulunta kawai. Fa inna Muhammadan, ku sani cewa Annabi Muhammadu, yuɗi a ba'a, yana ba da kyautan da la ya habu faka, baya jin tsoron talauci. An fahimci zancen? Wa ya hadimu lil ahalina, sannan kuma yana yi wa iyalansa hidima. Shi ba irinmu ba ne masu girman kai. Kamar zancen ko? Yana yi wa iyalansa hidima, ya share gida, ya wanke kayansu, ya ki wanke kayansa, ya hasibu na lahu, in takalminsa ya yanke mai ya zauna ya ɗinka da hannunsa, ba zai kai wa baduku ko shushaina ba. Wa ya la'aman, ya ɗauka ya kama ya yanka nama, ko ya taya su shi ya kama. Nana Aisha ta dinga yanka nama, wuta ya mutu a hura, ana hira. Manzo Allah yana cewa ku taimaka wa iyalanku. Wanda yake taimaka wa iyalansa to ya fi kowa a wajen Allah. Ya ce ni kuma na fi ku kyautata wa iyalaina. Malam, an yi mutum fa kamilul insan. Malam, yanzu tun da kake ka kama nama an matanka ta yanke. Wa huwa lisaufi yarka'u, idan rigansa ya yage ma sai ya ɗauki allura da zare ya dinka kayansa. To sai mu zawo baiti ɗayan na sai mu kwanta.
Ashaddu khaya'an wa huwa yati liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al haqqi yarji'u.
Ashaddu haya'an, shi mai sananin kunya ne, yana da sananin jin kunya. Jin kunyan manzon Allah ana kwatanta shi da Malam Yusuf. Ka san irin budurwoyin nan, amma na da ne ke cewa ni a yanzu idonsu darau yake. Ka gane ko? Budurwa irin na da, idan aka yi aure a ɗaren farko, idan aka sa ta ɗaka, ko baka fahimci zancen ba? To wallahi sai a yi sati 2 ba a iya hada ido da ita ba saboda kunya. Idan aka shiga ɗaki a wannan daren, inda za ta samu rami a ɗakin za ta shiga saboda kunya da abin da zai faru zai wakana a wannan daren. Ka fahimci zancen ko? To na yau ma haka suke? Na yanzu fusararru ne malam. Wannan shine kadai abin da zaka faɗa kawai. Fusararru ne na yanzu. Idon su garau yake, ba kunya. Mace kuma adonta kunya ne. Malam, fim fa bai yi ba fa. Duk wannan fina-finan su suka lalata tarbiyyar yaranmu da matayenmu. Wallahi tallahi. Ka gane ko? Sai gani yara suna fusara rana auren su, kaga suna maganganun basa, suna yin abubuwan da bai dace ba, wanda a da kyar ake cire ta tana kuka tana ihu, a kai ta gidan miji. Kai malam, ashaddu haya'an wawwa ya ci liman da ashi, kuma yana zuwa duk wanda ya gayyace shi, walima ne, aure ne, suna ne, manzala in aka gayyace shi yana zuwa. Amma wannan kunyan nashi, kar ka yaudaru ka ce za ka keta alfarman Ubangiji. Wa yagdab, yanzu za ka fushin Allah, yanzu za ka ga fushin yadda in aka taba manzan Allah, Allah yake fushi. To shi ma in ka taba Allah, to yanzu a nan ne za ka ga fushinsa. Ka yi masa komai ba zai yi fushi ba, amma kar ka taba Allah. Ilal haqqi yarji'u, ko da yaushe yarji'u yana komawa ilal haqqi zuwa ga gaskiya Muhammadu Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب.